Asirin wasu 'yan bindiga ya tonu a jihar Katsina bayan sun shiga gidan gonan Hajiya Aisha suka kwashe mata shanu, sannan kuma suka yi garkuwa da wani bawan Allah mai saida magani. Su dai wa'innan 'yan bindiga lalle bayan sun yi wannan ta'addanci, to lalle an gaya ma 'yan sanda irin halin da ake ciki, wanda kuma tun daga wannan lokacin da suka yi wannan aika-aika, 'yan sanda suka fara bin diddiƙinsu domin dai a samu a kama su. Wanda kuma a ƙarshe Allah ya ba da sa'a wa'innan 'yan bindiga dukkaninsu sun shigo hannu. Duk da dai bayan an riga an kama su, to lalle sun riga sun yi bayanin inda suka kai wancan bawan Allahn da suka sace, wanda kuma aƙalla sun karɓi miliyan 4 da wani abu a hannun iyalansa. Sai dai 'yan sanda sun ce lallai lokacin da aka sace wancan bawan Allahn sun san inda yake, to amma sun yi gudun kar su ce za su je su kuɓutar da shi, wajen kuɓutar da shi kuma a samu wata matsala. Tunda ka san yadda 'yan bindigan nan suke, ba su da imani, a ƙarshe za su iya kama shi su kashe shi idan suka fahimci cewar jami'an tsaro sun zo su karɓe shi. To dalilin da ya sa 'yan sanda kenan, saboda sun ƙware a bakin aikin su, suka ƙyale wa'innan 'yan bindigan, aka ɗauki wannan kuɗi miliyan 4 da wani abu aka kai daji. Wanda kuma bayan an kai wannan kuɗin daji, sai ga shi su 'yan bindigan daga daji suna kiran wa'innan wanda suke hannun 'yan sanda, tunda ba su san cewar lalle su an kama su ba, suna cewa lalle su zo su karɓi kasansu. To amma sai dai asiri yanzu ya riga ya tonu, su wa'innan sun riga sun shiga hannu, inda kuma sun yi bayani filla-filla inda 'yan uwansu suke a cikin daji, wanda kuma rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta ce lallai za ta bi a hankali ta ci gaba da bincike, hatta wanda suke cikin daji dukkaninsu a kamo su a gurfanar da su a gaban kotu. Sai dai dama kowa ya riga ya san cewar ita jihar Katsina tana daga cikin jihohi da suka kafa doka mai tsauri akan masu garkuwa da mutane, domin ita ma tana daga cikin jihohi na arewacin Najeriya wanda 'yan bindiga suka yi mata illa da dama, wanda kuma har yanzu suna kan yi mata illa tunda ba su bari ba. Shi yasa aka ce lalle duk wanda aka kama shi yana wannan harkar garkuwa da mutane, ko kuma aka kama mutum yana taimaka ma 'yan bindigan nan ta ɓangaren ya musu safarar makamai ne, ko ya sai musu kayan abinci ne, ko dai ya musu infoma, to lallai idan an je kotu duka hukunci ɗaya za a yanke musu. Kuma gwamnatin jihar Katsina ta ɗauki wannan mataki ne domin ta tabbatar da cewar an daƙile wannan harka na garkuwa da mutane. Amma duk da wannan ƙoƙari da gwamnatin jihar Katsina take yi, lallai har yanzu wayannan 'yan bindiga ba su kwashe ina su ba suka bar jihar Katsina. Har yanzu suna nan suna irin wannan aika-aika, tunda har gashi wayannan asirin su ya tonu. Idan ba ku manta ba, a watannin baya da suka wuce kaɗan can, lallai an yi sulhu da 'yan bindigan nan, inda wasu da daman su suka yadda da sulhu suka aje makamansu. To amma su wa'innan suna daga cikin wanda suke masu taurin kai. Duk da wannan sulhu da aka yi, su ba su yarda da wannan sulhu ba, inda suka zo suka ci gaba da wannan aika-aika, wanda kuma a ƙarshe lalle aka kama su. Yanzu ga su nan sun riga sun shiga hannu, kuma duk abin da ba su taɓa tunanin za a yi musu hukunci ba, lalle sai an musu. Duk da dai a cikin su akwai wanda ya ce lalle shi wannan harka na garkuwa da mutane lalle shi baƙo ne a cikinta, kuma bai daɗe yana yin ta ba. Ya ce kuma wannan karo ne na farko, domin shi kafin a sace wa'innan mutane daga cikin 'yan bindigan nan ne wani abokinsa ya zo ba shawara, wanda kuma ina ga shi bai san cewar yana wannan harka ta garkuwa da mutane ba, inda ya tambaye shi, shin cikin garin nan wane ne kake ganin za a samu kuɗi in an sace shi? Sannan shi kuma wannan abokinsa ya ce lalle yana zargin idan an sace wani mai saida magani a kemis, cewar lalle za a samu maƙudan kuɗaɗe. To inda kuma sai aka je aka kira wancan ɓarayin daji, tunda shi dama ya san inda suke, shi wanda ya kawo sharan. A ƙarshe kuma aka zo aka sace wannan mai magani, inda ƴan uwansa suka ba da kimanin miliyan 4 da wani abu. To sai dai yanzu tunda asiri ya riga ya tonu, to kaga yanzu dole wancan ƴan bindiga da suke daji za a iya musu hikima na cewar lalle ƙila saki wayannan na hannunsu, sannan su kuma a saka musu nasu, domin kun san ana yin haka, amma mafi yawanci ba wai ana saka musu nasu ba ne, aka musu hikima ne. A ƙarshe sai ga su ma an kama su gaba ɗaya sun shiga hannu. Abu ne zai baka haushi shine ƙasar nan tamu Najeriya muna da sojan ruwa, muna da sojan sama, muna da sojan ƙasa, muna da 'yan sanda, muna da 'yan sa kai, muna da immigration, muna da custom, jami'an tsaro dai kala kala muna da su a ƙasar nan tamu Najeriya. Wanda ni na tabbatar dan da za su haɗa ƙarfi da ƙarfe, wayannan 'yan bindigan lalle ba a bakin komai suke ba, kuma cikin ƙanƙanin lokaci za a iya kawo ƙarshen su. To amma abin da yake ba mutane mamaki, ko da wani lokaci za ga su yanzu wayannan 'yan bindigan lalle suna daji ne, to amma kuma sai ka rasa ta ina ne ake ɗaukar makamai ana kai musu.
Tunda kowa san cewar a cikin dajin nan babu wani guri inda ake kera wa'annan bindigogi. Dole dai daga nan cikin gari ne ake ɗaukar wa'annan bindigogi a ɗauka a kashe daji, wanda kuma mu ire-iren mu wanda muke cikin gari kwata-kwata ba mu san inda ma za mu samu wannan bindigan ba. Mu bindiga yanzu in dai kaga mun ganta, daga hannun soja sai hannun ɗan sanda sai kuma hannun sauran jami'an tsaro. Amma kuma wa'annan Fulani wanda suke cikin daji, ƙauyawa, wasu daga cikin su ba boko ba karatun addini, amma kuma ga su sun mallaki manya-manyan bindigogi, wanda wani soja shi kanshi wanda yake jami'in gwamnati ma wata bindiga bai taɓa ganin ta ba, sai dai ya ganta a hannun wani 'yan bindiga. To shi sa da jama'a da dama wani lokaci sukan fito su zargin 'yan siyasa, su kuma 'yan siyasa sukan zargin talakawa. Shi dai a taƙaice, kamar yadda ake cewa lalle kowa mai laifi ne, amma yanzu babu wanda za a tabbatar da cewa mai laifi ne sai wanda aka kama yana aikin ɓarna a daidai wannan lokaci. Lalle shi za a yanke hukunci, lalle a ce shine mai laifi, domin wani abin da dama lalle yana ɗaure wa mutane kai, lalle wanda wannan.
Rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta samu wani sabon salo na yadda a 'yan satukan da suka wuce muka samu labarin cewa an shigo garin Katsina har an ɗauki wasu mutane. Kuma wannan ya ba mu takaici, musamman ɗaukan shi wannan bawan Allah da aka yi da kuma satar shanu da aka zo har cikin gari aka je a wani gidan gona na wata baiwa Allah, Hajiya Aisha, ita ma aka kore mata shanu. A rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta ɗauki mataki wanda ya dace, kuma alhamdulillahi a lokacin da jami'in 'yan sanda wanda suke kula da harkar sata da garkuwa da mutane, shugabansu wato CSP Alphonse Andrew, ya jagoranci 'yan sanda inda aka kai su mame, kuma Allah ya ba da nasara lokacin da aka sace wani bawan Allah har gidansa, wani mai suna Ammar Abdulkadir, ɗan shekara 27, a unguwar Sabon Gida da ke cikin birnin Katsina, kuma aka ɗauke shi aka yi cikin daji da shi. Daga baya bacin mun gudanar da bincike, 'yan uwansa sun je sun karɓo shi, kuma muka bi baya muka yi bincike, Allah ya ba mu nasara muka kama mutanen da suke da hannu, waɗanda suka gayyato ɓarayin daji suka zo aka sace yaron nan, aka ba da kuɗin fansa naira miliyan 4 da ko dubu 600 ne, wanda har daga cikinsu an raba kuɗin nan, ana ce ana musu waya daga cikin daji su je su karɓi nasu kasan miliyan 2 da wajen dubu 600. Akwai Yusuf Usman, ku zo mana, ku zo kuku dukanku, iya ku wanda kuke case. Akwai Yusuf Usman ɗan shekara 27 wanda yake yana zaune a bayan gidan Lema Jibril, nan bayan gidan Lema Jibril da ke cikin birnin Katsina. Da Kabir Bello ɗan shekara 20 wanda yake zaune a unguwar Yammawa cikin garin Katsina. Akwai Sani Musa ɗan shekara 31 da ke unguwar Tudun Baras da ke cikin birnin Katsina. Akwai Salisu Ya'u wanda ake wa lakabi da Mai Rafane, ɗan shekara 37 wanda ke zaune a ƙauyen Kwarare da ke ƙaramar hukumar Jibiya. Su da kansu sun yi magana da bakinsu, su suka yi wannan aiki, suka gayyato ɓarayi suka zo suka sace wannan ƙani na ɗan guruf, suka yi cikin daji da shi. Kuma saboda muna so mu ceto yaron nan da ransa, mun san inda aka kai yaron nan a cikin daji, to amma saboda hatsari na rayuwarsa kuma da ganin cewa kada mu tafi can waɗannan su gudu, muka yasa ‘yan uwansa suka ba da kuɗi naira miliyan 4 da wani abu aka karɓo shi. Kuma har lokacin da muke bincike an kira wasu a waya an ce su je cikin daji domin su karɓi nasu kasan naira miliyan 2 da wajen dubu 600. Ina akwai Yusuf Usman, don na faɗe su. Yusuf, zo.
Na?
Kai Yusuf, kai ne abokin wannan bawan Allah da aka sace.
Exactly.
Amar Abdulkadir.
Kwarai kuwa.
Ya sunanka?
Sunana Yusuf Usman.
Ɗan ƙaro gaba. Yusuf Shekara ka nawa?
Usman. 27.
27.
Yes.
27.
Insha Allah.
A ina kake da zama?
Nan bayan gidan Lema Jibrin.
To me ya faru?
Abin da ya faru wata 2 da ta wuce. Around December. A November.
Sai wannan ɗan uwan nawa, wani ya kira shi ta waya, ni ban san ko waye ba. Sai ya ce mai da Allah ya za a yi, ya za a yi.
Ka ɗaga muryanka.
Suna son su samu wasu kuɗi amma ba su san yadda za ni ce to ni ma ai kaga dai ni zanne nike gari.
Waye ɗan uwanka?
Gashi nan.
To.
Kabiru Bello. To sai suka yi wa tsakaninsu da direba. Sai suka yi magana can. To sai suka zo, sai suka ce min da Allah cikin abokaina wane ne nake gani kamar za a ɗan samu kuɗi haka.
Idan an sace shi za a samu kuɗi?
Eh, haka ba. Sai na ce to gaskiya duk cikin abokaina ba ni da wanda in an ɗauka za a samu kuɗi sai shi wannan bawan Allah.
Shi wa?
Shi Ammaru.
Ammaru, eh.
Eh, insha Allah.
To ya aka yi ka san Ammaru za a samu kuɗi?
Ammaru abokina ne.
Ya aka yi ka san za a samu kuɗi?
A saboda shi kaga yana harkan magani.
To.
Chemist. To ni shi kaɗai na sani kuma
Kuma ka san ɗan uwan shi gidansu akwai kuɗi?
A'a, wannan gaskiya ban sani ba. Ko ga abun nan ɗin na rubuta, ko ga statement ɗin.
To.
Wannan ban sani ba.
To sai aka yi yaya?
To ni kaji inda kawai aka tsaya. Sai wata rana na dawo daga gidan wannan, gidan yayanmu, can Sabon Gida. Sai na haɗu da shi Ammaru. Mashin ɗin shi ya yi faci. Sai ce to don Allah in ida miƙa shi gidan shi. Sai na ida miƙa shi gidan shi. To kaji yanda aka yi.
To.
Nan na miƙa shi gidan shi.
To maganar sa ɗaukan shi fa ya aka yi?
Shi maganar ɗaukar shi, maganar gaskiya, ba ni na ɗauke su na kai su gidan shi ba. Maganar gaskiya. Nan inda yake kasuwar shi nan suka bi shi baya, suka ga gidan shi. Kaji yanda aka yi.
Su waye suka bi shi?
To, wannan ni dai gaskiyar lamari.
Kai ka ba da labari, ka gaya wa ɗan uwanka, ko?
To, ai yanzu ma na maimaita abin da na gaya mashi.
To shikenan, kai daga inda aka tsaya.
Tambaya guda. A lokacin da ka ɗauke shi ka kai shi gida ne.
Shi wa?
Shi Ammaru. Me ya faru a ƙofar gida?
Babu abin da ya faru da ni da shi kuma
Yana fitowa aka haɗa da kai aka tafi tare da kai.
A'a, ba ni ba ne. Ba ni ba ne. Ni ban ma je kwata-kwata wurin gidan shi.
Ya isa. Kai, ka yi mana bayani.
Yauwa, ban je ma.
Ka ji daga inda ya tsaya cewa kai sai ya nuna maka Ammaru fa za a samu kuɗi. Sauran bayani kai ka yi, ka zo nan ka yi mana bayani. Tako a hankali, yawwa, kusa kam. To.
Yauwa, kamar yadda ya hiɗi, haka ya hiɗi ma. Bayan wannan sannan sai na gane gidan nashi shine he aka zo aka ɗauke shi.
Shi ya nuna maka gidansu Ammaru?
Wannan? A'a, ba shi ya nuna min.
Me ya faɗa maka?
Kawai dai ya ce man dai nan wajen Sabon Gida yake. Da ya zo nan wajen Sabon Gida yake kuma.
In ka je can ka yi tambaya.
Yauwa, he na gane.
Ka kai tambaya ka, to kai kuma su wa ka gayyato?
A ni ko ba wanda na abun ga sai wannan ne ya sani.
Ka shi Sani.
Sani.
Shi ka gaya wa. Ka ce to ka je ka ga gidan su wane. Ko? To a shirya yadda za a yi a zo a ɗauke shi ko yaya? To kai Sani zo kai bayani. Kowa yana da role ɗin da ya play. To ɗan ƙaraso. To yi mana bayani.
Kamar yadda ya faɗi haka ne. Shi ya faɗa Shi ya faɗa mani ya ce an samu wani wanda mai kuɗi wanda za a ɗauka.
A ka gan su za ka kalla. Yo gaba.
In nemo wa'anda mutanen daji su zo su ɗauke shi, za a samu kuɗi gare shi. Na ce ni gaskiya wannan aikin ba aikina ba ne.
Ka ɗaga muryarka.
Tsoron wannan aikin nake yi. Yana tunanin, yana ganin kamar ba matsala idan aka yi haka nan. Ya ce mani in Allah ya yarda ba matsalar komai. Na ce ni gaskiya wannan aikin ban saba yin wannan aikin. Abin da nake gudu a aikata wannan aikin ga da baya a samu matsala. Ya ce mani kawai ba matsalar komai, kawai in kira su. To shi ne kuma dama suna kira na don Allah a samu wani mai kuɗi a zo a ɗauke shi a samu kuɗi. Na ce gaskiya ni bani da wani mai kuɗi wanda na sani wanda za a zo a ɗauka. Na ce kuma ni wannan huɗɗai ba huɗɗata ba ce. Kawai ka ji.
To.
Me ke alaƙarka da su har suka san ka suke kira?
Shi wannan gudan alaƙa ta da shi, na daɗe tare da shi, yawon kiwo ya haɗa ni da shi tun ana zaune lahiya.
To yanzu da ka kirawo, wa ka gaya wa?
Da na kira su?
Wa ka faɗawa a daji?
Shi wannan Ibrahim ɗin, shi dama shi kaɗai ne wanda na sani, shi ne wanda nake waya da shi.
To sai ka ce masa ya zo?
Eh, da dama yana kira na yana tambaya ta, ni dai ban ce mashi komai.
Su nawa suka zo?
Su uku suka zo.
A kan me suka zo?
Akan a kawo su gidan shi wannan mai kuɗi.
Akan me suka zo? Akan babur ko mota?
Akan mashuka suka zo.
Sun zo da bindiga?
Eh, sun zo da bindigu.
Wace irin bindiga?
To gaskiya ni da yake ban san sunan nakin su ba, amma dai guda
Sun zo da bindiga. Kai ka kai su gidan?
A'a, ni ai ban san gidan ba.
To waye ya san gidan?
Shi wannan Kabir din shi ya san gidan.
Shi ya kai su?
Eh, shi.
Tare da kai da shi kuka je?
Tare da ni da shi.
Da shi kuka raka su?
Eh.
To sai aka yi yaya?
Garin nan kawai sai muka abun ga sai muka tadda su ƙofar gida. Sai muka tafi da su da bincike, aka bincike su, sai suka ce wannan shi ne.
Ina kuka kai shi? Ina kuka kai shi da aka kama shi? Ina kuka ɗauke shi, shi Ammaru?
Shi To ni dai iyakan mu, iyakata da sunan wajen Sabon Gari, garin nan kawai na rabu da su, sai suka tafi da shi.
Aka juyo sai suka tafi da shi.
Daji. A'a, ni ba su bani ko 5 ba.
To ai sun buga muku waya lokacin da aka biya su kuɗi. Nawa suka ce ku zo ku karɓa naku?
Ba su faɗa mu abin da za mu karɓa.
Wa suka gaya wa?
Ba su faɗa mu abin da za mu karɓa ba.
A'a, ai sun bugo waya suka ce.
An bugo waya.
Eh, sun kira, sun ce dai mu je mu karɓi kuɗi.
Nawa?
Ba su faɗi ba. Sun ce sai mun je sannan su faɗa mu.
To yanzu shi wannan me ya alaƙa ka da shi?
Shi wa?
Shi Ibrahim.
Shi kawai harkar kiwo ce ta haɗa da shi tun lokacin da ake zaune lafiya.
Kuma ha kuke ta waya?
Eh, muna waya da shi.
Kuna gaya musu labari me yake zuwa, me yake dawowa?
Wannan shine kawai na farko wanda muka taɓa gaya
Shanun da suka ɗiba, nawa aka bashi?
A kes ɗin shanu wanda aka je gidan gona Hajiya Aisha.
A'a, wannan ba na shi.
Wancan kes ɗin shanu nawa aka baka?
Wannan shanu guda biyar aka bani.
Ina suke?
Suna can dama, ko da muka je kawai su tahiya suka yi da su, ni ban je ba.
Ku nawa kuka zo ka aiki shanun can?
Mu shidda ne.
Ga wani can yana ƙoƙarin yayi magana. Wannan na kusa da kai.
Waye?
Eh, wannan.
Wannan malam, ai shi malamin su ne. Shikenan, ku je ku zauna.
Zan.
Je ka zauna.
Jama'a, kun ji shi wanda ya jagoranci wa'innan 'yan bindiga, kun ji irin kame-kamen da yake yi. Domin idan ba sakare ba, kai harkar da kasancewar baka yin ta, kuma ka san wannan harka harka ce mara kyau, ta ya za a yi a kawo maka shawara ya za a yi a samu abu kaza, sannan kuma kai ka ce ga yadda za a yi a samu wannan abun? Kaga ka jefa rayuwarka cikin matsala. Da lokacin da aka ce wa'innan mutane sun kawo mai shawara ya za a yi a sami mai kuɗi, sai ya ce kawai shi bai san yadda za a sami mai kuɗi ba, wannan harkar ba tashi bace ba. Na farko kenan. Na biyu kuma, tunda suka gaya masa wannan maganar, bai kamata ya rufa masa asiri ba, domin su irin wannan harka na cuta, idan ka rufa wa macuci asiri, to shi kuma sai ya tona maka asiri. A ƙarshe, tun da kai baka biye musu an je an yi waccan harkar da kai ba, to za su iya shiryawa su dawo su zo su kama ka, su kama kuma wasu ƴan uwanka. To a haka tana faruwa, sai ka maza ka zame ofishin ƴan sanda, sai ka gaya musu lalle ga halin da ake ciki. Take yanke tun kafin a yi wancan aikin barna, 'yan sanda su zo su kama wa'annan 'yan bindigan, sannan a ɗauki mataki ƙwaƙƙwara a kansu. To amma sai kai shiru ka bi ta nasu. Yanzu nan gashi kun je kun yi wannan harkar garkuwa da mutane, kun karɓi kuɗi duka. Allah na tuba, miliyan 4 nawa take yau? Ko baka da iyali aka baka miliyan 4 ka ci ka sha, ba za ta shekara ba ta ƙare. Wasu 'yan watanni ƙanƙani ka kashe ta, ka manta da ita. Yanzu wannan kama su da aka yi, ka ƙaddara yanzu idan da za ka je ka ɗauki miliyan 10 ko miliyan 100 ka bayar domin a samu a saki wa'innan mutanen, ni na tabbatar 'yan sanda ba za su sake su ba, sannan alƙalai ba za su sake su ba. Dole sai doka ta yi aiki a kansu, tunda har an riga an kama su da wannan laifi dumu-dumu, kuma babu yadda za su yanzu su iya kare kansu, sai dai wanda shi bai riga ya shiga ba, ko kuma wanda shi asirin shi bai tonu ba, to shi kaɗai yanzu Allah ya ba shi dama wanda zai iya kare kansa. Na farko, wanda bai shiga ba kai ya kuskura ya shiga wannan harkar. Sannan wanda ke yi kafin asirin sai tonu, to yi maza ya kwashe ina shi ina shi ya daina wannan harkar. Shine kawai shawarar da zamu bashi. Idan kuma mutum bai bari ba, yana ganin cewar yana da wayo da zai ci gaba da wannan harka na garkuwa da mutane, yana ganin cewar lalle shi asirinsa a rufe, to yadda kaga waɗannan mutane yanzu Allah ya tona musu asiri, ba su taɓa tunanin cewar asirinsu zai tonu ba, to haka kai ma idan ka san kana wannan harka na garkuwa da mutane baka bari ba, haka asirinka zai tonu. Domin ai kun je yana cewa a'a, ai yana ganin cewar ba matsala idan an yi wannan harkar, ya nuna masa cewar ba matsala. Ta ya za a yi ka san gaibu? Ai wannan gaibu ce, domin duk abin da ka san cewar ba abun ne na gaskiya ba, ka ce kuma wai za ka yi wannan abin, kuma ka ce kai ba za ka samu matsala ba, kai ma ka san ƙarya ne. Tun da guri in ka san abu kawai ba mai kyau ba ne, to kar ka yi wannan abun. In kuma an yi shi za a samu matsala, tun da yanzu ga matsalar da aka samu, kuma wannan matsala ce wacce ba a iya gyarawa.
Tunda harka na garkuwa da mutane, in dai an riga an kama ka a ciki, to kawai ko ka ce yau ka fara ko ka ce baka taɓa kashe kowa ba, su 'yan sanda ko kotu ba su yarda da wannan ba. Domin menene? Duk ƙasar nan tamu Najeriya yanzu an san babu wani abu da ake kashe rayukan jama'a sanadiyar shi irin wannan harka na garkuwa da mutane. To ta ya za a yi a kama ka da irin wannan badakala na sharri, sannan kuma ka nuna cewa yau ka fara wannan harkan ko kuma ka taɓa yin ta ba? Babu wanda zai fahimci wannan zancen. Kowa san duk abin da zaka faɗa zancen banza ne. Mafi inganci kawai kar ka fara aikin ɓarna tun da guri. In ka fara, ka bari kawai ka zauna lafiya. Zaman lafiya fa zama ɗan sarki. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.